Kana zaune?
Rabi?
Na'am.
Da aka yi?
Ka san me nake so da kai?
Ban sani ba sai kin faɗa.
Yawwa. So nake gobe idan za ku fita bara da baba, ka yi ƙarya ka ce baka da lafiya.
Kai? Ba san rashin lafiya? Kawai da lafiya ta ki ɗora min ciwo akan wani dalili? Kin gaji da gani na ne? So kike in mutu in ba miki gidan ne ko me?
Ba fa wannan ba ne, akwai abin da nake so in yi. Ni dai kawai buƙata ta ka ce baka da lafiya, saboda na san baba ba zai iya haƙura da baran nan ba. Kaga sai mu fita tare da shi.
Ni fa ba zan iya ba. Haka kawai ina zaune lami lafiya na kawai ki ɗora min wani ciwo.
Ba fa kyauta za ka mun ba. In dai ka yadda za ka yi zan baka 500.
In dai haka ne kuwa zan yi. Amma fa kafa ki min alƙawari kike cikawa. Na gaya miki.
Da na taɓa maka alƙawari ban cika maka ba ne?
Don wallahi idan baki cika ba sai na tona miki asiri.
Ni so nake kawai ka yi hakan, in kai hakan ni kuma sai mu tafi tare da shi.
Ni wallahi dama barin nan ma ta ishe ni. Ni tafiya zan in shiga ɗaki in kwanciya.
Asabe! Wa Asaban ban! Sai ka kira mutum.
Mai gida. Mai gida ka dinga rarakawa mutum kira yana cikin gida. Sai ka ce wani abu. Haba.
Ashe ma kin maida ni wani hankakan tukare, kina jina kin kiki ansa ko? A kin maida ni hankakan tukare, ina famar runtuma miki kira, kina ji ne kike. Ina yaron nan Isa?
Ni na tashe shi ya ƙi tashi.
Allah sanya dai ba kanyan da ya ci da yawa je ba. Sai da nace masa Isa in ka samu kanya. Sabon bira ka riƙa ce a hankali. Jin shi nake hayam hayam ya taba mun cin danyen kanya Allah sa ba ce ta kulle mai ciki ba.
Kai ma dai baran nan ya kamata yau a ce kun haƙura. Kullum baran nan yanda kuke fita haka kuke dawowa. Me kake kawowa a cikin gidan?
Da yake gidan ku kike kulluwa kike kawowa muke ci. Ko? A kullum ina ce da ki ga kinan kin ji bulbul da ke kamar kyallan duwa.
To na ga me kake kawowa yanda kuka fita haka kuke shigowa.
Baba ni na zo na raka ka.
Wake magana?
Rabi ce.
Rabi Allahu akbar.
Kin ganki nan Rabi. Kin ganki nan Rabi. Shikenan ki kiyaye ni.
Haihuwa mai daɗi, haihuwa mai daɗi. Allah maki albarka kin je Rabi'atul Adawiya. Allah sarki. Wallahi kin ga da ban haihu da yawa ba. Kin ga da wallahi da ta dinga runtu kuka to sai Allah azurta ni. Amma zaki shirya ki zo mu tafi kin ji.
Amma wata sanda zaki ɗauko.
To baba.
Sanda ma zaki ɗauko ko? Idan baki kiyaye ni ba nan gidan sai na ci gowar ubanki.
Ah.
Kuma ki ɗauko sanda in ga yadda za a ya fita da ke cikin gidan nan.
Asaban ban.
Wai kai dan Allah baka ganin ta yarinya kaman wannan ya dace a ce tana ɗakin wani, ita zaka sa a gaba ku rinka tafiya tana riƙe ma sanda kuna bara?
Kika ce wai bana ganin ta, to wace miki dama ina gani? Tambayar ki ne waye ce miki ina gani? Kina ji na?
Haba.
Eh to shikenan, a za a fita neman arziki, Allah ya ma arziki. Wannan alƙur'an baki gaji guda ba, Allah baki gaji guda mai gidanku ba. Eh, dan shi bai da bakin ciki. Na rasa ne kika zanto irin wannan bakin ciki, duk gidanku ba masu bakin ciki sai ke. Anya, anya, anya. Anya, anya Asabe.
Ka saka ta a gaba zaƙai zaƙai tana tafi tana ja maka sanda kuna bara.
Yo akwai abun kuɗi da ya wuce mutum ya zauna yana faman talauci? Ai babu abun kuɗi da ya wuce talauci.
Shi dai isan da ya saba shi zai ke zo nan.
Ke Rabi.
Baba na shirya.
To duba can bayan gurabi, ki ɗauko man sanda ta tana nan ki zo mu.
Ki zo nan magana nake maka.
In ga wanda ya isa hana ni.
Kan saka dana sani. Ya sa jikina ya auna, gashi tunani ya zauna, na gane illarsa